A waje cizo a ɗaki wace ce?
Ayo, na kai ka santa, ni na san wani shiru a waje cizo a ɗaki. Ni duk wani cizo da ake mun a ɗaki, sauro ne yake cizo da a ɗaki, ban san komai ba.
Cewa aka yi jam'iyyar APC ce.
Wa ka kuke mata sharri?
To ai batu ake na cewa Peter Obi ya ce shugaba Tinubu ko kaɗan bai damu da matsalar 'yan Najeriya ba.
Allah ya ƙarya kuke, kun makara. Allah yana tare da kowa, yana tare da Tinubu.
Amma kar ka manta, inuwar mutum tana daɗa tsayi ne idan rana ta kusa faɗuwa, ka san da haka?
Duk tsawonta dai ba za ta gudu ta bar mutumin ba, ai ko suna tare. Duk tsawonta. Eh, ba inuwar da ta isa ta gudu ta barka, duk iyarta da tsawonta ta gama tsawonta.
Na baba, na baba, duniya almara.
Ya da wani zaman zance mutum mukiya irin waɗannan mukiya kawai. Kun kuna gaba da mutum kawai kusa za ku kada shi saboda gaba tsakanin ku kawai da shi, ba wai tsakanin ku da Najeriya ba.
Alhaji Garba, me yasa fara na tsoron wuta amma lalle tana so ta ga haske?
Eh, to ai haske daban, wuta daban. Kowa yana jin tsoron wuta amma yana son ya ga haske. Ba dai fara ta haka ba ta yi laifi ba. Me ya laifin ta nan? Eh, me ya laifin ta nan? Ita wuta.
Da alama dai bana za a yi kunkuru na buƙatar gudu amma ko babu kafa.
Sai haƙura da yadda Allah ya yi shi. Ai wani ma haka yake baya motsa, gwara ma shi ina dagarawa. Halitta nawa aka yi a zaune? Bishiyar mata ya abun da take a nan take ko?
Kar ka manta, dutsen da ya zauna a rai ba ruwa ne ke narkar da shi ba, Alhaji Garba.
To, sai me? Me yake narkar da shi, Malam Kabiru, yau dai ni
'Yan Najeriya za su gwada muku shi ranar da za ku yi kuka ku yi kwalla da hawaye.
Allah ya kai mu. Ai ni ka sha faɗa, ina gaya maka lokaci alƙali ka da Tinubu dai a Najeriya ga wallahi sai dai ba shi da rai. Amma dai yana rayu ne shugaban ƙasa karo na biyu.
Wai kawai saboda takamaku kun aje naira kun fi ƙarfin biɗa alfarma, Alhaji Garba.
A'a, mun fahimci ibadan mu ne. Allah ya ce in kai adalci zan raga maka, zan barka ka dora. Ai kuma Tinubu ya yi adalci, muna sa rai Allah zai masa shi ma.
Yau ma dai fa muna da sabuwar wasiƙa.
To.
Bala a wani Romo daga yankin ƙaramar hukumar Bagwai.
To, a wani Romo.
Ya ce wani yaro ne a Kano, duk sanda wata budurwa mai suna Mai Rasha nema ta ɗauko tallan tubani a bakin titi, zai tare ta ya sai ya raba mutane kyauta.
To. To.
Har uban yarinya ya ji labarin irin tagomashin arzikin da yake, ya zo ya same shi ya tambaye shi.
To.
Ya ce, "Yaro, kana son aurenta?" Sai ya ce a'a. Ya ce, "To a haƙuri, dama na ɗauka kana ƙaunarta ganin abin da kake yi."
A duk wani abin da yake ba aurata zai ba?
Amma abin mamaki, duk sanda ya je na saurayi ya je wajen mai razanci ko ya sa a tare shi a yi masa duka, aka ce dan Allah a tambayi Alhaji Garba wancan yaro me yake nufi.
A'a, ai kwarto ne, dan banza mai kyautar banza. A'a. Kana ji, mugu kenan mai hana aure aure. Yawwa, irin waɗannan su ne suke gurgunta gaba su gurgunta baya.
Ban gane ba.
Eh, masoyan sarari mukiyan ɓoye. Allah ka raba mu da su, ka raba ƴaƴanmu da su. Kabiru, ai ka wannan wasiƙa dan Allah.
Bala a wani Romo.
Wallahi wani romo, ka zo da roman banza. Wannan zance na ka mugun zance ne. Ka san abin da za ka gaya masa daga yau?
Eh.
Irin wannan wasiƙa zuwa ake ana sauke mata Qur'ani, ba a fito da ita sarari sai wani ya koya.
Garba Kware ya ce masu yunƙuri da ƙoƙarin cire jinjirin jimbiri su kiyayi lokacin da jiri zai kai su ƙasa a cikin ƙasa. Batu yake cewa a yanzu fa ba sauran ƙafafa, domin dai ko ina ana tafa-tafa saboda an gamsu da mulkin tsarin shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu.
Abokin aiki, muna godiya ta musamman ga mai girma ministan tsaro, wato Christopher Musa, inda ya ba da sanarwa yau cewa duk wani soja da yake gate, yake kan hanya, ko a ina yake, ya tafi daji. Tsaro akan titi ya kare, babu sauran tsaro akan titi, a koma gona.
Wato ran maza ya ɓaci.
Ya fa gama kintsawa, ya gama fusata fa, sai ya yi aikin nasa fa, ka sani. A'a. Ko ka san sai ya kwantar da komai, ya hana komai, ya hana.
Wato irin al'amarin na Alhaji Garba.
Eh.
Gatarin da ya saba kayar da itace idan ya samu wuyan talaka babu daɗin kallo.
To shi da Christopher Musa ya tsaya ya rantse. Ya yi rantsuwa da Allah, ya rantse da alƙawarin da ya ɗauka sai ya cika alƙawarinsa na tsaro. Kaga lokaci dama ake jira ai ko, Kabiru?
Amma ba Alhaji Garba, kakka mantawa wawan daji shi ke koyar da zaki nisan farauta.
Shi zaki an haife shi da farautarsa, kar kai wa wawa ƙarya.
Eh.
Inda zaki yake da farautarsa aka haife shi, tun yana ciki ya san bara. Ba wani abu da za a koya masa, dama haƙorinsa na cin nama ne.
Ana sa wannan eh ba magana bace domin a tada hazo a gari kawai.
In ma magana ce ba kai ka zunguro ta ba, ni ba ai ka san baka huta ba ni ma ba zan huta ba ko?
Na baba, na baba.
Ka gani wanda na haka abin yake, Kabiru
To ai abin da muka sani an ce furen rana baya ɗauka hasken wata, shine abin tsoron Alhaji Garba.
In dai zai wani ranar ita shi wata sai huta ba komai.
Eh.
Eh, ya ɗauki ranar wata sai huta ba komai.
Wato 'yan ta'adda su kuka da kansa, Alhaji Garba.
Ko ka bar su mana, ai mun daɗe muna faɗa muna cewa su koma ga Allah su tuba ko?
Ai an ce fushin Christopher Musa ba kyau.
Wayo, maza ku gudu ga maza nan. Wai dan maraki ya gano giwaye, ya ce jama'a yan uwa mu dare ga manyan mu nan.
A'a.
Ai za ka ga aiki, Kabiru.
Na'am.
A ci gaba da addu'a a ƙasa, Allah ka taimaki jami'an tsaron mu a ƙasa. Allah
To amma idan abin sadaka kullum in ka buɗe baki ka ce ayi addu'a.
Ai kira ne ga ƙasa ta zauna lafiya, kai ba zauna lafiya ba kai za ka zauna lafiya?
A'a, ai ku kuna neman zaman lafiya ne domin mulkin ku ya ɗore.
Ko ba mulki sai mun nemi zaman lafiya. Ai duk ɗan adam yana son ya zauna lafiya kowane iri ne. Haka yake Kabiru, Allah ka zauna mana.
Alhaji Garba, shiru a waje, cizo a ɗaki, wace ce?
Ayo na kai ka santa, ni na san wani shiru a waje cizo a ɗaki. Ni duk wani cizo da ake mun a ɗaki sauro ne yake cizo da a ɗaki, ban san komai ba.
Cewa aka yi jam'iyyar APC ce.
Wa aka kuke mata sharri, yi ku sauro ka ga ba shiru yake a waje ba, a waje ihu, a ɗaki ihu, haka yake.
A'a.
Ni ban san wani abu cizo
To ai batu ake na cewa Peter Obi ya ce shugaba Tinubu ko kaɗan bai damu da matsalar 'yan Najeriya ba.
To saboda me?
Haka ya faɗa, ya ce yanzu gashi yana ƙoƙari zai tsallake ba ƙasas.
Ba shi da adalci. Ai a kwanaki da wani abu ya taso zai bar ƙasar saboda rashin tsaro ya ce na fasa fita ko? A lokacin da yasa bai fito ya jinjina Tinubu kai mukiya Tinubu. Laifinsa kawai suke nema. Wallahi ƙarya kuke kun makara, Allah yana tare da kowa, yana tare da Tinubu. Wallahi ƙarya kuke yi. Duk mai gaba da Tinubu yi za mu ba za mu ɗauki adawa su ba ai. Adawa ce ta gaba da Tinubu, kurin Tinubu ne ba sa ƙauna. Kuma wallahi Kabiru.
Na'am.
Duk shugabannin nan da suke adawa da Tinubu ba wanda bai san Tinubu yana ƙoƙari ba.
Eh, na ƙoƙarin.
Ba wanda bai sani ba, kowanne yana jinjina Tinubu a daka, amma cewa yana ƙoƙari, amma ya zo kan gaban yara sai ya ce baya komai, ya lalata komai. Kai zo ka karɓa ka gyara.
Alhaji Garba, kakka manta gaba tana kallon baya, amma hangen baya ya fi na gaba tsawo.
To Allah ya kiyaye, in dai gaba za ta gaba ya dama hankali ai shi ne ke gano gaba yake gano ba, wannan magana ta hankali ai Kabiru.
Tun da ka ji Peter Obi ya fito ya yi wannan ikirarin, shi ya san abin da ya hango.
Eh to hangen Peter Obi hange ne har wani hangen kallo ne yanzu kai ni ka ga da Allah mai wani zancen ƙyale wannan masu sadan kawai, masu sadan kawai.
Amma kar ka manta inuwar mutum tana daɗa tsayi ne idan rana ta kusa faɗuwa, ka san da haka?
Duk tsawonta dai ba za ta gudu ta bar mutumin ba ai, ko suna tare. Duk tsawonta. Eh ba inuwar da ta isa ta gudu ta barka duk tsiyarta da tsawonta ta gama tsawonta.
Na baba, na baba, duniya almara.
Ya da wani zaman zance mutum mukiya irin waɗannan mukiya kawai kun kuna gaba da mutum kawai kusa za ku kada shi saboda gaba tsakanin ku kawai da shi, ba wai tsakanin ku da Najeriya ba. Duk ba
To Alhaji Garba, farashin abinci na ci gaba da karewa a ƙasa, ina mafita ga manoma kenan?
Addu'a ya ce, addu'a talaka ce ta faɗa wa ƙasa, addu'a talaka ce, mun fi shekara 10 muna addu'a kan tsada abinci.
Ina mafita ga manoman da kuka karya?
Manoma ai su ma bayan Allah ne, ko in sauƙi ne da su ake samu, in matsa ce da su ake saya, ko in sun sayar, mun sun yi roman sun sayar fasa auna suke yi. Ai ba
Alhaji Garba, da Allah in tambaye ka.
To tambaye ni Kabiru.
Me yasa hankali ya fi takobi kaifi amma ko baya yanka jiki?
Shi hankali ai ya girmi komai, saboda hankali da shi ake komai, da shi ake aiki, da shi ake kira, da shi ake bin Allah Kabiru.
To me zai sa hankalinku ba zai koma ga manoman nan ba a shigo da wani tsari na farfado da su da inganta su?
Manoma an gaya maka su ba sa son sauƙi? An gaya maka ka ga su fa manoma korafin su na taki. Da Allah ka ƙyale zancen manoma nan Kabiru daga yau da Allah.
Alhaji Garba, bacin kun gama ƙwalla kafa sannan ku ce a fito ya ƙwallo.
To muka karya kafa muka ce ya ƙwallo?
Eh.
To daga yau kara ya ƙwallo, a aje ƙwallo sai an warke. Kabiru. Eh, a aje ƙwallo.
To a nan kuma dai a iya cewa gwamnoni suna ta gabatar da kasafi amma an ce ga shugaban ƙasa an ji shiru, me kuke nufi?
Ai abin da gwamnoni suke yi shi shugaban ƙasa yake ba ya sun samu daurin shugaban ƙasa za su yi ba?
Eh.
Ba sai shugaban ƙasa ya tsaya musu ya ce ga giran ba za su yi wani bajet, akwai wani bajet kaga mun ya yi magana da kai cewa yan uwa ta koyi sai daga ɗanta yi makoko ko?
Alhaji Garba, me yasa fara na tsoron wuta amma lalle tana so ta ga haske?
Eh to ai haske daban wuta daban, kowa yana jin tsoron wuta amma yana son ya ga haske, ba lai faran ta haka ba ta yi laifi ba, me ya laifinta nan? Eh me ya laifinta nan ita wuta?
Da alama dai bana za a yi kunkuru na buƙatar gudu amma ko babu kafa.
Sai haƙura da yadda Allah ya yi shi, ai wani ma haka yake baya motsa, gwara ma shi ina dagarawa.
Eh.
Halitta nawa aka yi a zaune, bishiyar mata ya abun da take a nan take ko?
Kar ka manta dutsen da ya zauna a rai ba ruwa ne ke narkar da shi ba Alhaji Garba.
To, sai me? Me yake narkar da shi Malam Kabiru yau dai?
'Yan Najeriya za su gwada muku shi ranar da za ku yi kuka ku yi kwalla da hawaye.
Allah ya kai mu, ai ni ka sha faɗa ina gaya maka lokaci alƙali ka da Tinubu dai a Najeriya ga wallahi sai dai ba shi da rai. Amma dai yana rayu da shugaban ƙasa karo na biyu.
Wai kawai saboda takamaku kun aje naira kun fi ƙarfin biɗa alfarma Alhaji Garba.
A'a mun fahimci ibadan mu ne. Allah ya ce in kai adalci zan raga maka zan barka ka dora. Ai kuma Tinubu ya yi adalci muna sa rai Allah zai masa shi ma. Wannan
To a nan kuma mashahurin ɗan kasuwan na Alhaji Aliko Dangote.
Ɗan aljanna kenan.
Ya ɗauki guduma ya yi daga-daga da farashin man fetur a wannan ƙasa. Ya koma naira 699.
Shi fa wannan ƙasa da irinsu guda 10 a Najeriya ba wanda zai sake ƙorafi.
Ya fi shugaban ƙasa Tinubu kenan.
Dangote ka fi gwamnati tausayi.
Ya fi Tinubu tausayi kake nufi yau?
Kaga Ka bari in yi adalci, tsoron wani nake ji.
Ka an samu wannan tambaya, ya fi shugaba Tinubu adalci?
Ka saurara mana, saurara mana ka ji. Tun da ai shugabannin ba ma gaba ɗaya ya fi su tausayi, shi kuma a Dangoten nan da kake kallo duk Najeriya ba wanda ya tara kuɗi yake da tausayi irin na Dangote.
Yanzu idan na baka zaɓi a cikin su biyun nan nace dan Allah ka rufe ido ka ɗauki guda, za ka ɗauko?
To Dangote yana siyasa ne?
A'a, wai dai a cikin rayuwa ka zauna lafiya a ce ka ɗauki mutum.
Rayuwa da baka zaɓin ka su fito takara ka gani sai in yi shawara. Na da wannan tambaya tambayar wofi irin wannan. Ai kaga mu mutanen Kano muna alfahari da waɗannan mutane guda biyu. Da mu da Dangote, duk gidan da ka je da arzikin su, ko gobe ko yau muna alfahari da su, Allah ya musu albarka. Allah muna roƙon ka yadda ka ba su duniya ka ba su lahira.
Alhaji Garba, wai me ya hango yake ragargaza wannan farashi aka?
To bibi ne, ka san in Allah ya taimake ka ka samu tarbiyya to kana shekaru kana gudun duniya.
To fa.
Duk sanda gari waye in ka girma ka gudun duniya kake. Dangote ya zo gaban da ai ya sun kuya ko?
To.
Hausa tina Hausa ba'ina aka ce to yana da wannan.
To amma idan haka ne Alhaji Garba, ya aka yi toka ta buta jin zafin ruwa?
To wannan kuma sai ka je ka to ka ta buta jin zafin ruwa sai ka je ka tambayi tokar, ni ban san dalili ba. Amma dai shi ruwan aka kwara a wuta ko mai girman ta tana iya mutuwa ai ko ka
Kifi na ruwa amma kuma yana kukan kishi.
Yanzu baka ga shi Tinubu rabawa yake ba ana cewa baya yi?
Me aka raba? An raba 'yan Najeriya da jarin su.
Shi ko Dangote rangwame ma yake ana masa buɗa saboda kayansa ne. Kayansa ne Kabiru. Ya za a ka tafi kasuwa ka nemo abin ka kai ta rangwame a kasa gode maka. Ai Allah ya saka Dangote da alkhairi.
To anan kuma Baba Ganduje Kadimul Islam mijin gwaggo.
To na gwaggo iko.
Ya ce magoya bayan APC dan Allah a gaggauta akwai likimo domin akwai ranarsa.
Ai likimo yana da sirri Kabiru. Shi Ganduje yi gwamna shi Tinubu yi zama shugaban kasa. Eh, ka koma makarantar likimo tana da tasiri a wannan duniya.
Ka ce jami'a ce yanzu mai zaman kanta.
Ai ka san in dai baba yi magana ai zan amsa ko.
To yau ma dai fa muna da sabuwar wasiƙa.
To.
Bala a wani Romo daga yankin ƙaramar hukumar Bagwai.
To a wani Romo.
Ya ce wani yaro ne a Kano duk sanda wata budurwa mai suna mai rasha nema.
To.
Ta ɗauko tallan tubani a bakin titi zai tare ta ya sai ya raba mutane kyauta.
To.
Har uban yarinya ya ji labarin irin ta gomashin arzikin da yake ya zo ya same shi ya tambaye shi.
To.
Ya ce yaro kana son aurenta? Sai ya ce a'a. Ya ce to a haƙuri dama na ɗauka kana ƙaunarta ganin abin da kake yi.
A duk wani abin da yake ba aurenta zai ba?
Amma abin mamaki duk sanda ya ji wani saurayi ya je wajen mai razanci ko ya sa a tare shi a yi masa duka aka ce dan Allah a tambayi Alhaji Garba wancan yaro me yake nufi?
A'a, ai kwarto ne dan banza mai kyautar banza. A'a. Kana ji mugu kenan mai hana aure aure. Yawwa irin waɗannan su ne suke gurgunta gaba su gurgunta baya.
Ban gane ba.
Eh, masoyan sarari mukiyan ɓoye. Allah ka raba mu da su ka raba ƴaƴanmu da su. Kabiru ai kawo wannan wasiƙa dan Allah.
Bala a wani Romo.
Bala a wani Romo ka zo da roman banza. Wannan zance naka mugun zance ne. Ka san abin da za ka gaya mata daga yau?
Eh.
Irin wannan wasiƙa zuwa ake ana sauke mata Qur'ani ba a fito da ita sarari sai wani ya koya.
Kai Alhaji Garba, kai Alhaji Garba.
Yarinya daga ina kike ina zaki?
Ce ya fito aure ya ce ba zai aura ba.
Eh, mai infiraji ya yi magana sa ai. Ita ne bakan da ma ya faɗa ya ce ‘'yan mata da kyau kike ina zaki ‘'yar gidan wace ce? Allah miki albarka ‘'yar makaranta.
A'a.
Da haka sai ka ji ana juna biyu Allah wadan mugu da mugwaye.
Kai na baba, kai na baba. To ai ni gaba ɗaya ban gane wasiƙa Bala a wani Romo ba ne.
A'a ni na fasara maka ai ni in ka zo da zance ai na sani ban ga uban da za a yi mun ba kuma in na faɗa ko a bari ko a zauna lafiya. Ta wannan bawan Allah nan barkar ta famu da kana ji.
Eh.
Mu za a gyara, a gyara ko kuma kowa ya ci ubansa.
Daga taimako kuma sai ka kawo wannan magana Alhaji Garba.
Sai baka ban labarin nan ka sai wasiƙa ce ba bai sani bane na gaya masa.
To amma sai ka fassara ta ta wata irin fassara Alhaji Garba duk ka ci kurkuɗa zancen.
An da irin wannan mugun ne za ka aura ya ce ba aura zan ba to ga bishin hankali za a ga inda zai. To ni ka dai mun tambayan haka ne.